Mai magana Abdullahi Mai Dankalin Tura da ke bakin Dogo.
To, me ke tafe da kai shirin Kowa Ya Kare
Babban abin da ke tafe da ni wannan kafa taku mai albarka, na zo ne don in yaba ma Alhaji Usman Shugaba, ɗaya daga cikin dogaran mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu, jajirtacce wanda ya san abin da yake, wanda yake taimakon al'umma, musamman al'umma na Kaduna State. Za ka tabbatar da wannan bawan Allah yana taimaka ma al'umma 100%. Kuma abin da zai baka mamaki, na farko dai shi yanzu ba wata takara ya fito ba, wani abu yake nema. Amma muna yin mamaki yanda yake ƙoƙari kan jiki kan ƙarfe, yanda yake taimakon al'umma, musamman al'ummar jihar Kaduna. Ko idan ka ce unguwar Ma'azu, ko idan ka ce Tudun Wada, ko idan ka ɗauko gabaki ɗaya Kaduna South, za ka ga ƙoƙarin da yake, abin zai baka mamaki bisa jajircewar da yake.
To Ali Abdullahi, ba za a iya cewa a wannan ɗan taliki da kake magana 'ya'yan jam'iyyar APC kawai ake taimakawa ba?
Ba 'ya'yan jam'iyyar APC kawai yake taimako ba. Shi Usman Shugaba, dalilin da ya sa ma ni da kake gani na ma ni ban taɓa haɗuwa da shi ba. Ko ni ɗan jam'iyyar APC ne, amma ina daga cikin wanda ba su taɓa haɗuwa da shi ba. Amma ni abin da ya ɗaure min kai, yanayin yadda yake taimakon al'umma. Taimako ne wanda yana yin shi saboda Allah. Kuma idan ka auna za ka ga fitikal talaka yake taimako, ba wai yana taimako ba ne ga mai ƙarfi ya ƙara wa mai ƙarfi ƙarfi. Yana taimakon fitikal talaka ne wanda ya kamata a taimaka. Na farko dai za ka same shi yana ba da jari ma talaka. Na biyu za ka same shi yana biyan kuɗin makaranta na WAEC da NECO na ɗan talaka. Na uku za ka same shi mutum ne wanda idan Allah ya haɗa ka da shi, shi lailatul qadar ne. In Allah ya haɗa ka da shi baka da muhalli, yakan sai maka muhalli. Na uku yanzu, na biyar, na huɗu kenan, ka ɗauka yanzu matasan da ya ɗauka a cikin 'yan social media, ka duba fa 'yan social media wanda ya ɗauka guda biyar wanda na sani, na san sun fi biyar, wa'ansu za su fito. Mutum biyar da na tabbatar da cewar gaskiya ne ta tabbata, ya biya musu kuɗin aikin hajji a bana, wanda duk cikinsu in ka tambaye su wa yake da sanin lokacin da zai je aikin hajji, wallahi bai sani ba. Amma wannan bawan Allah ya taimake su yayi. Yanzu ka ɗauki unguwar Ma'azu, za ka ga unguwar Ma'azu rankata kaf unguwar Ma'azu ya roƙan mata alfarmar titi a gurin mai girma gwamna Malam Uba Sani. Za a yi musu titi ɗaɗɗai ɗaɗɗai har guda 19 a cikin unguwar Ma'azu.
A unguwar Ma'azu.
A unguwar Ma'azu.
To Ali Abdullahi, kai ina kake da wannan alƙalma?
A'a, ai mutumin kirki abin shi baya ɓoyuwa. Na farko dai in muka ji abu a kan shi, ba wai iya ji a social media ba, mukan bi mu tabbatar da cewa ko kai ɗan jarida, a matsayin ka na ɗan jarida, zan iya baka dama in ce ma yau ka wayi gari ka tafi unguwar Ma'azu ka tambaye su da ina da ina za a aiki, yanzu an fara aiki, za ka ganin ma idonka. Duk abin da muke faɗa akan Usman Shugaba, wallahi ba muna faɗan shaci faɗi ba ne, abin da yake aikatawa ne mun gani. Saboda haka mu mun tabbatar da abin da yake yi abu ne na ci gaba, abu ne na kishin al'umma da yankinsa da yake yi.
To ko za a ce wannan Usman Shugaban yana da ambition ne, wato na tsayawa takara, shi yasa ya fara share a hanya tun yanzu?
Ita bakin Bahaushe ya ce wanke tukunya dan gobe. To ai a cikin 'yan siyasar namu na jihar Kaduna akwai wa'anda gobansu ta riske su su ma wanke tukunya ba. Shi dan ya wanke tukunya kaga ba laifi ba ne. Inda za a ce duka suna wanke tukunyan ma dan gobe, wallahi da tuni an ci gaba. Irin abubuwan da wannan bawan Allah da yake yi, shawarar ɗaya da za mu ba shi shine guda ɗaya. Mun san shi dama shi mutumin kirki ne, mutum ne wanda yake taimakon al'umma. To mutanen da suke zuwa su jingina da kai, musamman 'yan siyasan da suke ganin kwanakinsu na siyasa ya kusa ƙarewa, suke zuwa suke jingina da kai. Mun san dai baka ɗaukar tsegumi, baka ɗaukar gulma, amma dai wannan shawara muke baka, da suke dawowa jikinka suke makalewa, ba mu ce ka kori kowa ba, domin Usman Shugaba shi na kowa ne. Muna roƙonka da Allah da Annabi, abun alkhairi da ka saba kake yi, kar ka daina.
To a ƙarshe, mai saƙonka?
Saƙona na ƙarshe shine musamman ga mutanen unguwar Mu'azu da jihar Kaduna da Kaduna South gabaki ɗaya da al'umma da shi kanshi mai girma gwamna, muna godiya ta musamman bisa wannan bawan Allah ƙoƙarin da yake a jihar Kaduna, Usman Shugaba. Allah ya ƙara mishi ƙarfin gwiwa, Allah ya ba shi ikon ci gaba da irin wannan.
Sannan amanar ku da take tsakaninka da kai da mai girma gwamna Malam Uba Sani a jihar Kaduna, da kuma amanar ka da take tsakaninka da mai girma Alhaji Bola Ahmed Tinubu, to Ubangiji Allah ya ƙara muku danƙon zumunci da amana.